Kuma wato dalilan inganci suna da ƙarfi akan hadisin.
Na'am.
Hadisi ne wanda yake ingantacce na hadisin Hafsa cewa abubuwa guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya barin su.
Sannan.
Ta ambaci daga ciki yin azumin waɗannan kwanaki na 10 farko na Zulhijja.
Na'am. Na'am.
Saboda haka mutum ya azumce su gabaki ɗaya.
Na'am.
Sannan daga ciki akwai ibadar sadaka. To sadaka kuma da aka fi so ita ce sadakar layya.
Na'am. Mm.
A yi tanadinta. Layya ɗin nan ran 10 ake yi ga waɗanda ba alhazai ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Waɗanda ku suke a hajji ba sa layya.
Mm. Su wannan hadayar ta.
Duk hadaya ce za su yi, ko hadayar wajibi ko hadayar mutaɗawu'i, taɗawu'i, amma ba layya ga Alhaji.
Na'am. Musta. Na'am. Amma ba layya a kansu. Na'am.
Alhaji ta hadaya yake yi.
Na'am. Mm.
To ita ibadar layya ga wanda ba sa aikin hajji sunna ce mai ƙarfi, kuma rayar da sunnar Annabi Ibrahim ce.
Na'am. Mm.
Abin da yake yana daga cikin addinin Annabi Ibrahim wanda ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayar da shi da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora shi a kai na addinin musulunci.
Na'am. Mm. Na'am.
Haka zalika girmamawa ce ga alamomin addinin Allah.
Mm. Na'am.
Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah, wato dabbar raƙuma mun sanya su gare ku suna daga cikin alamomin addinin Allah.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma Allah ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, wanda duk ya girmama alamomin addinin Allah wanda yana daga cikin tsoron Allah zuci.
Na'am. Na'am.
To kula da yin wannan ibada yana da muhimmanci.
Mm.
Shi yasa ne ma malamai suka ce idan ma wanda yake bashi, wato ita haƙƙinta ga wanda yake da iko kuma dukiyarsa ba za ta, wato ba zai shiga cikin matsi da takura ba.
Mm.
Amma hatta waɗanda kamar inda aka rawaito daga Abdulmalik ibn Habib, ɗaya daga cikin almajiran Malik, yana cewa wanda yake fakiri da ya san cewa zai iya samun bashi, ya karɓi bashi ya yi hadaya, ya yi layya.
Na'am. Mm. Mm.
To kuma hatta maraya ana so mai kula da dukiyar maraya ya sai masa ragon layya ya yanka masa, saboda ya samu alkhairi da albarkar wannan ibada.
Mhm. Na'am. Na'am.
Magidanci zai iya yin, idan ba zai samu ya ma dukkan mutanen gidansa layya ba, babu laifi zai iya shigar da su a cikin layyarsa, ragonsa ya ce wannan nawa ne ya Allah da duk waɗanda suke mutanen gidana.
Mm. Na'am.
Ko mutanen gidan ya haɗa hatta waɗanda suke ciyar da su bai zamanto wajibi a kansa ba, kamar ma'aikatansa ko waɗanda suke zaune 'yan dangi da suke zaune tare da shi, duk sai ya haɗa su a cikin ladan sai su samu.
Wajibi. Na'am. Yaran aiki. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Allah. Allah.
Bal hatta waɗanda suka rasu ana yi musu hadaya.
Mm. Na'am.
Ana yi musu hadaya. Mutum zai iya yanka rago ga mahaifansa waɗanda suka riga shi gidan gaskiya, ya yi musu hadaya da wannan ibada.
Mm. Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi yin hadaya ya ce wannan daga Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda bai yi hadaya ba daga al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am. Mm.
To ai a lokacin ne akwai waɗanda suke sun riga sun rasu amma aka shigar da su.
Allah. Mm. Sirrin. Na'am. Ƙwarai tabbas.
Saboda haka babu laifi mutum ya shigar da su yayin da yake yin a layyarsa.
Na'am. Layya. Na'am.
Kuma layya an fi so a yi ta da rago.
Na'am.
Rago, in ba rago ba, in rago bai samu ba to sai tinkiya.
Mm. Na'am.
In tinkiya ba ta samu ba to sai a koma wajen awaki, sai a yi da ɗan taure, bunsuru, shi ya fi bayan tinkiya.
Mm. Na'am. Na'am.
To sannan akuya.
Allah mai iko. Na'am.
To bayan akuya sai sa, bayan sa sai saniya, bayan saniya sai raƙumi, bayan raƙumi sai taguwa.
To lalle. Sai kuma na'am. Mm. Mm. Taguwa. Na'am.
Waɗanda ba su da iko su sai rago to za su iya haɗuwa.
Mm. Na'am.
In suka haɗu su sai saniya su bakwai ko raƙumi su yi.
Na'am. Mm.
Ba, amma ba a haɗuwa akan rago a ce mutum biyu su haɗu akan rago ɗaya, a'a.
Ok, shi nan biyu su haɗa. Na'am. Na'am.
Amma akan saniya ana haɗuwa domin sunna ta tabbatar da wannan.
Mm.
A wannan mazhabar Shafi'i ne da Ahmad, duk da yake a mazhabar Malik babu wannan.
Na'am.
Kuma idan za a yi kar a yi ma Allah rowa, kar a ce za a nemi kafi zuru bayan mutum yana da iko, ballantana mara lafiya ko marar ɓargo, marar maiƙo.
Na'am. Samu mai kyau mai na'am. Mm. Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewar gurguwa da mai ido ɗaya da mai karyayyen ƙaho da wadda take mara lafiya wadda rashin lafiyar ta a bayyane yake da kuma ƙyamurarra duk ba za su wadatar ba.
Mhm. Na'am. Go. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Haka zalika wadda take 'yar ƙanƙanuwa a cikin shekaru dole ta zamanto jaza'a. Jaza'a ita ce wadda haƙoranta na ƙasa ɗin nan suke daidai. Waɗansu ba su fi waɗansu ba. 'Yar wata 6 ko 'yar wata 8 kenan.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.